Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya ina za ki da mu? Wani kasurgumin malamin Izala ya zaɓi ya ji kunya a lahira da ya ji kunya a duniya. Wannan malami malami ne wanda ya shahara wajen zagin bayan Allah da manya-manyan waliyan bayan Allah. Yanzu wannan malami ya zo ya zaɓi ya ji kunya a lahira da ya ji kunya a duniya. Wannan malami malami ne abokin Alkanawi, abokin su Alkanawi Izala. Malamin nan ne da ake kiransa da suna Abu Nabil. Tare da shi da su Alkanawi ake a shafin Alkanawi ake zagin bayan Allah, ake cin mutuncin waliyan Allah da bayan Allah da nuna cewa su ba ahli sunna ba ne ba, 'yan bid'a ne, kafirai, mushrikai. Haka kowa duk wanda ya san wannan bawan Allah za a ji ba shi da wani abu. In dai ka ga bidiyonsa to ya fito ne kafirta al'ummar musulmi, ya zagi shehunne, ya zagi bayan Allah, ba su ji ba, ba su gani ba, ba su ci masa ba, ba su sha masa ba. To wannan bawan Allah, in Allah ya yarda za mu nuna muku yanzu bidiyonsa inda ya wannan taɓargaza ya zaɓi ya ji kunya a lahira da ya ji kunya a duniya. Wannan malami na Izala Abu Nabil ya je ya saci fejin Khalifa mai Peace Da'awa Media, inda ya je ya buɗe wani page komai irin na Peace Da'awa Media yake ɗora abubuwa wanda har abubuwan da gaba ɗaya ya keta dokokin shi su Peace Da'awa Media, yana wasu abubuwa wanda ba su dace ba a cikin wannan fejin, wanda in Allah ya yarda duk yanzu za mu nuna muku. Ƙarshe da aka zo aka kama shi, su Khalifa masu Peace Da'awa Media suka zo suka kama shi hannu da hannu, aka yi bidiyo da shi, ya tabbatar da aka yi masa tambayoyi: shin kai ka tabbata kai ka buɗe mana, kai ka buɗe wannan fake account ɗin da sunan mu kake wannan abubuwa? Gashi live ba an nuna ya faɗa, ya ƙara faɗa, ya maimaita cewa eh, ni ne, ni ne, har yake nuna wa shi mai ainihin manajan Peace Da'awa Media ɗin shi ne, amma yana neman afuwa da sauransu. Wanda in Allah ya yarda duk a cikin wannan bidiyon yanzu da za mu nuna muku za ku gani. Amma daga ƙarshe wannan bawan Allah, bayan duk wannan abu ya faru, an kama shi, an ɗaure shi, ya yi kwanaki a hannu. Yanzu da aka zo aka sake shi ya dawo gida, saboda a duniya ta gano cewa ga abin da ya bai dace ba a matsayinsa na malami. Ya zo ya ɗau alƙur'anai guda biyu masu girma, ya dinga rantsuwa yana la'antar kansa da cewa idan shi ya buɗe wannan account ɗin, shi ya wannan abubuwan da ake yi, Allah ya masa abu kaza, Allah ya masa abu kaza, duk dan kada ya ji kunya a idon mutane. Kuma wannan mutumin, idan ba a manta ba, shekara 1 zuwa shekara 1 da rabi da ta wuce, yana ɗaya daga cikin wa'anda asirinsu ya tonu, still ya je ya buɗe fake account da sunan Sarki Zaki, ya dinga ɗora zage-zage da abubuwa na marasa kyau a wannan page ɗin da sunan Sarki Zaki don ya ɓata Sarki Zaki suna. Kuma aka zo aka kama shi. To yanzu gashi ya je ya ƙara yi wa su masu Peace Da'awa Media. Yanzu in Allah ya yarda ku kasance tare da mu, ku biyo mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ganin abin mamaki da wannan mutumin ya yi da sunan cewa kuma wai shi ne yake bin sunna. Yanzu wannan sunna ce? Ku dai a sha kallo lafiya, in an gama shan kallo kuma mu ƙara biyowa da tahaliki. Kuma a daure a kalli bidiyon nan daga farkonsa har ƙarshensa, shine mutum zai fi fahimtar abin da ya faru.
Idan na taba yin, Ubangiji Allah ka sine min albarka. Ubangiji Allah, idan makirci idan na taba yin, Ubangiji Allah ka sine min albarka. Ubangiji ya Allah, ina rokanka kar ka bari addu'a na ya zama banza. Ya Allah, ina rokanka ka bari addu'a na ya zama banza. In ni Malam Abu Nabil na taba buɗe wata shafi.
Question ne, ina zuwa da hankuri. Kai kai ko ba hack account maka ne? Kai kai ko?
Eh, ni na yi, ni na yi.
To.
Ni wannan rufe ɗin nan.
Kai ka create ko?
Eh.
Allah ka sauko min azaba yanzu nan da nake zaune. Allah, inda ba don rashin usulubin da nake an ce rashin usulubi ba, wallahi Ubangiji Allah ka da sauko min azaba yanzu na haka. Amma idan sharri da kage aka yi min, ya Allah, ina rokanka da albarkacin wannan Alkur'ani.
Hankuri. Kai kai ko ba hack account maka ne? Kai kai ko?
Eh, ni na yi, ni na yi.
To.
Ni wannan rufe ɗin nan.
Kai ka create ko?
Eh.
Mutumin Ubangijin Allah, ka ce addu'a azzalimi bai saukowa. Ubangijin Allah, na roke ka kakka sauko da azaba na. Ai idan na taba yi ko na karɓi kuɗin wani ko na yi haka, Ubangijin Allah ka sauko min azaba. Ai idan ban taba yi ba aka yi min sharri da kage, Ubangijin Allah kakka bari wannan addu'a ya sauko. Ubangijin Allah, Ubangijin Allah, she kai Ubangijin Allah ka fi mu sani abin na yake a ɓoye da abin da yake bayyane, ya Allah. Amma ga abin da nake son in yi ma duk masoyana kuma wannan ya yadda da ni, zan yi muku abu tsakanina da Allah. Ina roƙin Allah kuma Allah ya tabbatar muna da wannan. Jama'a waɗanda kuke kallo na akan social media kullum, don Allah, don Allah, ina son wannan ya taba ganni kan wani shafin na ake rubuta kai kaman Peace Dawa, mai shi ya screenshot wannan ya kawo min. Ko na create wani account Peace Dawa wannan nake wazi a kai, ina kai ina dawa na aka taba ganni, ina son a kawo. Amma ga abin da nake son in yi ma duk masoyana kuma wannan ya yadda da ni, zan yi muku abu tsakanina da Allah. Ina roƙin Allah kuma Allah ya tabbatar muna da wannan. Jama'a waɗanda kuke kallo na akan social media kullum, don Allah, don Allah, ina son wannan ya taba ganni kan wani shafin na ake rubuta kai kaman Peace Dawa, mai shi ya screenshot wannan ya kawo min. Ko na create wani account Peace Dawa wannan nake wazi a kai, ina kai ina dawa na aka taba ganni, ina son a kawo.
An hack account ka ne ko kai kai?
A Alifa, abin da ke nan ma, an hack account na ba ne.
Kai kai ko?
Amma abin da ke ciki.
A ina zuwa, ina zuwa. Ai question ne, ina zuwa da hankuri. Kai kai ko ba an hack account maka ne? Kai kai ko?
Eh, ni na yi, ni na yi.
To.
Ni create wannan page ɗin nan.
Kai ka create ko?
Eh.
Amin, amin, amin.
Amma duk wanda ya samu problem ya ce yana son ya bi da ni wani hanya da hanyar doka, na doke shi, ni ma jarabar da ya same ni cikin wato aikin Allah kenan. Da haka magana ne kenan.
Eh, ba damuwa ba. Amin, amin, amin. Insha Allah mu yi magana daga baya Allah ya yarda. Na gode. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Eh, to jama'a yana salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malam, kana lafiya?
Lafiya lau.
To malam, yankuri, kai ne wa?
Sunana Abu Nabil Alhassan Abdulsalam.
Yankuri, daga ina kake magana?
Daga Ghana, Kumashi.
Ghana, Kumashi, Kumashi wani guwa?
A Kumashi, Bosu Zongo.
A kai ba mu Ghana, wani kuma daga Ghana yayi wani. To through bincike muka gani, muka gane kai ne. She muka yi posting. To bayan mun yi posting na, akwai waɗanda suka san ka.
Sai suka ce wai kai ba kai kai ba, an hack account ka ne. Ina bidan mu tambaye ka, an hack account ka ne ko kai kai?
Alifa, abin da ke nan ma, an hack account na ba ne.
Kai kai ko?
Amma abin da ke ciki.
A ina zuwa, ina zuwa. Ai question ne, ina zuwa da hankuri. Kai kai ko ba an hack account maka ne, kai kai ko?
Eh, ni na yi, ni na yi. Ni na create wannan group page nan.
Kai ka create ko?
Eh.
Banda wannan, ya sunan shinganga waɗanda ke tafiya da mu dai, saboda ni ban take decision by myself. Mutane na mai kamar all the time I take a decision based on me, ka gane ko malam? Amma ni abin da nake yi duka, waɗanda suka san mu, yan management mu, manyan da ke tafiya da mu, ban take decision by myself. Amma kamar yanzu kan da mutane ke kallon ka, wanga magana ni ta wuri na, ni dai ni ban da matsala, ni na kare wanga magana, ni na end. Amma in ka ji wani due process batun wani anything da ya concern batun law, to ka gane ba ni ba ne, management an fi ƙarfi na ne, muna da yawa. Kuma ka dai ji audio cikin management na gwada she sun bi anyan doka, saboda anyan da aka bi aka register abin kenan. Saboda always muna son muna make sure kaman organization nan an protecting shi, saboda me? In ba mu dan duniya gobe, musulmai da talakawa, marayu, makafai suna cin amfanin shi. To amma ya zo sa aka yi irin waɗannan ga abu, she ka gan masala. To she sa malam, daga nan dai ni na kallo na barka. Allah dai ya kawo mana saukin wannan al'amari don abin da ya faru duka baki da. Ban sani ba ko kana da wani magana da zaka faɗi ƙarshe.
Magana na ƙarshe, na dai san kaman Peace Dawah, Alifa ya create, amma in ka create aiki kuma kana da waɗanda kake aiki da su.
Na'am.
Kuma da abin ya zamo magana kuma, kai aka kira ka, ni da ke muka tattauna.
Na'am.
To amma ba damuwa, na nemi yafiya ga wajenka kuma da waɗanda suka samu damuwa.
Na'am.
Kuma ba mugun aiki ne na niyya an yi ba, kuma sa'an nan ba da wani mugun manufa ba ne.
Na'am.
Kuma shi duniya duk abin da kake yi akwai jarabta ciki.
Kwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Da haka, aha, ba da damuwa. Kamar yadda da ka faɗi min, kai baka da problem.
Wallahi ni ban da matsala.
Allah saka maka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Amma duk wanda ya samu problem, ya ce yana son ya bi da ni wani hanya da hanyar doka, na doke shi, ni ma jarabtar da ya same ni cikin wato aikin Allah kenan. Da haka magana na kenan.
Eh, ba damuwa malam. Amin, amin, amin. Insha Allah mu yi magana daga baya Allah ya yarda. Na gode. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
To jama'a, yana min kaman kun saurare maganan bawa Allah duka baki ɗaya. Na son kira manyanmu daga Najeriya waɗanda suka ga Sarki Zaki kuma na kira na barin ga.
To abin da nake son jama'a kowa ya gane cewa kaman sharri ake son a kulla min. Wannan abu ban da labarin shi, hatta ma akan wato account su na duka, Facebook account na, ban da Facebook account na, wato bank account yake kai. Amma idan kun gan wani abu haka, wani ya kirkiro ya wani abu haka, to me shi ya je ya yi saboda ya kulla min sharri, ya ce wai shi pejin shi, na create pejin shi nike dokan nike karɓan wato kuɗin mutane. Amma ya Allah, ina rokanka, ya Allah, kai ka halice mu dukanmu. Inni abdaka da'if, la quwwata li wala hawla li illa bik. Ya Allah, ban da ƙarfi, ban da iko, Ubangijin Allah she kai. Ubangijin Allah, ka fi mu sani abin na yake a ɓoye da abin da yake bayyane. Ya Allah, idan ni Malam Abu Nabil, an na taba buɗe wata shafi, na sa wani account neman taimako cewa kamar a taimaka min, wani aka taimaka min, ya Allah, ina rokanka da albarkacinka, Ubangijin Allah, ka hallakar da ni saboda jama'a su tabbatar cewa kamar abin da aka tuhumance ni.
To ‘yan uwa, an ji yacce wannan bawan Allah abokin Alkanawi mai suna Abu Nabil, saboda rashin kunya da rashin tsoron Allah, ya fito yake rantsuwa, ya ɗaga Alƙur'ani mai girma yake rantsuwa da zumma cewa abubuwan da ake tuhumarsa ya yi na buɗe fake account ɗin nan da sauran abubuwa na neman taimakon kuɗi a cikin shi wannan page ɗin da sauransu ɗin nan, duk da aka ji yana an nuna ya faɗa. An ji yacce yake rantsuwa da Alƙur'ani, yake rantsuwa da Allah da cewa ai Allah ya la'ance shi, Allah ya masa kaza kaza kaza, idan abin da ake cewa ya yi ɗin haka ne, Allah ya mai kaza. Duk wannan dan fa wai ya kare kansa a idon mutane, kada ya ji kunya a idon mutane yake faɗan haka. Ya gwammace wannan rantsuwar da ya yi da ɗaga Alƙur'ani mai girma ɗin nan da ya yi la'anta Allah ya kama shi a lahira, da ya ji kunyar maganganun mutane da za su dinga yi na cewa ya yi kaza, ya yi kaza a nan fa duniya. Kuma kowa ya gani duk abin da fa yake faɗe ɗin nan yake rantsuwa, gashi nan da ya faɗi abu kaza ya rantse, sai a ɗauko abin nan da yake cewa bai yi ba ɗin nan ya rantse, gashi sai a ɗauko bidiyon abin sai shaida a haskawa al'umma ta yacce a gaba-gaba, gashi nan kowa gani yacce abin ya fito ake nuna wa mutane. Gashi nan zahiri fa an yi bidiyo da shi da Khalifa, sun yi bidiyo da shi da Khalifa, an tattauna, ya fito zahiri ya nuna cewa tabbas shi ya buɗe wannan page ɗin, fake page ɗin nan da account ɗin nan fake, shi ya buɗe, gashi kowa ya gani muraran. Kuma sannan ya zo yana rantsuwa da Allah ba shi ba ne da sauransu. An ji gashi nan inda yake cewa idan shi ne yake neman, idan yana neman wani taimakon kuɗi ko wani abu a wannan page ɗin na taimako waye waye, Allah ya mai kaza. Wa'annan rubutun da aka dinga nunowa a bidiyon, to duk wannan rantsuwan na taimakon da ragowar abubuwan da yake cewa ba shi ba ne ya yi, ga ba shi ne fa yanzu aka nuno a page ɗin, cikin page ɗin nasa, gashi an nuno ana neman wannan taimakon, an rubuta ana neman taimako. Ta iya yiwuwa shi wannan rubuce-rubucen da aka dinga nuna maybe mutane ba su gani clear ba. To shi sa nake gaya muku yacce abin ya faru. Amma wannan bawan Allah saboda rashin tsoron Allah ya fito yana rantsuwa da Allah, ya ɗaga Alƙur'ani mai girma yana cewa shi ba shi ya yi duk waɗannan abubuwan ba. Mutanen nan, mutumin nan ya shahara da zagin waliyan Allah, zagin shehunnai, zagin bayin Allah, ba su ji ba, ba su gani ba, yana kafirta su, yana nuna cewa 'yan bid'a ne, mushrikai, kafirai, da sunan cewa shi su ne asalin ahlus sunna tsantsa, su suke bin sunna waye waye. Ashe maƙaryaci ne. Ire-iren su kuma wallahi suna da yawa, ba shi kaɗai ba ne ba, suna da yawa. Ashe maƙaryaci ne, ɗan son duniya ne, duniya ce a gabansa. Ya gwammace ya ji kunya a lahira da ya ji kunya a duniya. Amma gashi bawan Allah nan ya fito, gashi abin da ya faru. Idan mutane ba su manta ba, shekara ɗaya da rabi da ta wuce, kamar yadda na faɗa a farko, yana ɗaya daga cikin shi wa'anda suka je suka buɗe fake account na sarki da page da sunan Sarki Zaki, aka dinga ɗora abubuwa wanda ba su dace ba a wannan page ɗin. Ashe duk shi ne. Mutane aka dinga sake dinga la'antar Sarki Zaki, ana tsine masa. Ashe wannan page ɗin ba na Sarki Zaki ba ne ba, wasu ne, wannan bawan Allah shi ya je ya buɗe saboda tsabar rashin tsoron Allah. Yanzu wannan shi ne, yanzu haka irin sunnar wa'annan mutanen take kenan. To a cikin tare da shi da su Alkanawi, duk wanda ya san page ɗin Alkanawi da ya buɗe yanzu, in ka je za ka ga wannan mutumin Alex yana yawan yin karatu, yana yawan yin karatu a page ɗin, ana yawan ɗaura bidiyonsa yana zagi na uwa na uba a cikin page ɗin Alkanawi, wai da zummar suna haɗu suna wa 'yan ɗariƙa raddi, sufaye raddi da sauransu. Amma yanzu wannan shi ga abin da yake yi. Allah Ubangiji ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu da irin wannan ɓarna ta wannan mutumin. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye imaninmu. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye imaninmu. A hankalin Allah da gaskiya za ta bayyana. Mutanen da bayin Allah da kake wannan bawan Allah Abu Nabil ya fito yake zagi, ni a tunanina Karamarsu ce ta kama shi, alhakinsu ne kama shi, gashi nan ya fa asirinsa yana ta tonuwa a ban ƙasa, gashi abin da yake faruwa. Allah ya tsare mu, ya tsare imaninmu, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da yake faruwa, tare da ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai don alfana, don wayarwa da mutane kai akan addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.